Honorable Sani Kwani, ya kasance kana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gagarumar gudunmuwa wajen tafiyar da siyasa ita wannan ƙasa ta mu Najeriya. A daidai wannan lokacin da gwamnatin APC take shugabancin ƙasa da ma wasu jihohi mafi tsoka, ya kasance akwai abubuwa ma'aunai da yawa waɗanda masana daban-daban suke aunawa dangane da ita shugabancin jam'iyyar APC ɗin da kuma yadda ake tafiyar da shugabanci. A matsayinka na masani kuma wanda yake cikin siyasar nan tsundum, menene za ka iya bayyana mana dangane da yadda kake ganin al'amarin, musamman duba da cewa ita demokuraɗiyya ta samu wajen shekara 25 da dawowarta, wani irin abu matakai ne kake gani an taka?
Farko dai ka sani, idan ka dibi matakan demokaradiyya a Najeriya su ake bi, abinda zai nuna maka akwai demokaradiyya a Najeriya shi ake bi a cikin shekara 20 da wani abun nan da suka wuce. Kowace gwamnati da ta zo, tun daga kan Obasanjo har ta kawo kan Tinubu, duk wacce ka ɗaga za ka same ta kashi a gindinta na saba ma demokaradiyya ɗin. Babu inda za ba wanda zai buga maka ƙirji tun zaɓen farko da aka yi wa Obasanjo, babu wani zaɓe da aka yi ingantacce wanda zaɓe ne talaka yi sai zaɓen Buhari na farko. To ban da shi kuma ba inda za ka kawo ingantaccen zaɓe a nan ƙasar. Sannan kuma idan ka dibe su, in ka diba a ƙarƙashin demokaradiyya, ana so a sami shari'a ingantacciya mai 'yanci kuma mai aiwatar da adalci. Shin haka ne a Najeriya? Akwai shari'a? Shari'u na da 'yanci? Ma'ana judiciary tana da 'yanci, tana yin abin da ya kamata, ta taimaka ma demokuraɗiyyar nan, talaka ya samu adalci, talaka ya samu 'yanci. Za ka je ka iske a kotuna da shari'ar da ta shekara 20 ta talaka, mai ita ya gama bi har ya mutu bai samu haƙƙinsa ba. In kaga ana sauri gun shari'a wadda ta shafi gwamnati ko kuma zaɓe, sai a yi maza a gama, amma wadda ta shafi talaka ba a yi. Talaka bai samun adalci tun daga Obasanjon har ya zuwa nan yanzu. Kaga in magana shari'a muka duba mu, ko da shari'o'i irin namu area court nan wanda ake kamanceceniya da musulunci da customary wadda ake kamanceceniya da al'adu, to a cikinsu in ka ɗauka ma har gara magistrate ɗin ta turawa, rashin adalcin ya ta'azzara a ƙarƙashin wanda muke ganin ya kamata su yi kwaikwayo da musulunci, area court ya ta'azzara, inda za a zo rabon gado a raba da dole alkali, inda za a kashe aure wanda ya kashe auren ya biya aura, inda za a zo kan bashi a ce a kai ka a ɗaure ka ba beli bashi. Garanti ne ake cewa a ƙarƙashin demokaradiyya, ba ƙarƙashin mulkin soja ba. Mulkin soja dama magana yanci babu ita, dikiri suke amfani da shi ba tsarin mulki ba. Yau soja in ya ga dama sai ya yi doka duk ƙasar dole a bi. Wannan ko ana bin tsari da mataki na tsarin mulki da ya ba da. To in ka ɗauko shari'a ita ta yi muhimmanci. Shari'ar nan na hukunta masu laihi. Masu laihi sun kasu kashi-kashi. Kashi na farko masu hannu da shuni, sai masu biyo musu masu ilimi na ƙasa, elite kenan. Can masu hannu da shuni tare suke da gwamnati, ra'ayin gwamnati, nan kuma ra'ayin 'yan boko, nan kuma ra'ayin sauran masu ƙarfi, 'yan kasuwa da sauransu. Sannan sai a zo kan ƙarƙashin menene talaka kuma a wannan tsari. To sai ka ga cewa shin a ciki wa ake ma adalci? An talaka adalci? A'a, ba mu gani ba. To kaga maganar sashin shari'a a ƙarƙashin demokradiyyar nan bai yi kamanni da demokradiyya ba.
Bai yi kamanni da abin da ake cewa rule of law ba. Kowa ya zama a doka daidai yake. Yanzu in ka dibi misalai da muke ta nuna maka, kana fa kallo, dibi abin da ake a Kano, abin kunya, abin matakaici. Gwamnan nan na Kano gwamna ne, majalisar nan ta Kano majalisa ce. Kai kuma wannan wanda kuke so su Gandujan nan kuke rigima da su, kai ma ka taɓa yi. Kuma ka diba littafin Allah, ka diba hadisan manzon Allah, ka diba maganan waliyai, ya ta ce game da in ka gina ramin mugunta. To idan ka ɗauke fannin shari'a kuma sai ka dawo fannin ai wato cin hanci da rashawa, wanda inda demokradiyya take ta ginu da gindinta ba zai yiwu ba da kwai abin da muke cewa check and balances. Majalisa za ta duba sai ta tura wa na gaba da ita masu zartarwa, su kuma masu zartarwa sai su duba wani lokaci su turo majalisa ta yi aikinta. Sannan in an gama sai fannin shari'a shi kuma yana da ruwa ciki sai ya shigo. A nan a ciki a ina inda ake bin wannan mataki. Daga radda majalisa ba ta da 'yanci, ba ta da ƙarfi, to da ina demokradiyya? Ita ce babban fuffuke na demokradiyya wanda ya biyo bayan shari'a. Duk ƙasar da babu shari'a ai ba ƙasa. Ka gane? Ba hukunci ga wanda suka aikata laifi. Ko mutum ya saci biliyan 80,000, 100,000, 1 trillion ya sata shi kadai. Idan kullum zai riƙa za a riƙa dafa abinci da kuɗi, a canzo su a riƙa dafa abinci da shi, sai ya mutu ba a gama ƙone kuɗin ba, ko da ƙona su za a yi ba ci ba, in dai abincinsa ne. A tara tiriliyan guda a riƙa dafa mai abinci yana ci a matsayin makamashi.
A matsayin makamashi.
To kuɗin a wace duniya ce kaga ake iya yin haka?
Duba da shugabanni da dama da suka shuɗe a lokacin soja, tsohon shugaban ƙasa Babangida ya yi kawo wani tsari na yaƙi da rashin ɗa'a. Haka kuma tsohon shugaban ƙasa wanda ya shuɗe na farar hula Muhammadu Buhari shi kuma ya yi yaƙi da cin hanci da rashawa kamar can da aka yaƙi da rashin ɗa'a. Ba ka gani cewa akwai matakai da gwamnatoci daban-daban suke ɗauka ƙila dai nasara ne ba sa samu?
Kai Malam Usaini, gwamnati ba wasa ba ce kaji. Magana baka samu nasara ba ai bata taso ba. Za ka zo kana shugaban ƙasa ka ta yaƙi karkace mai 'yan ƙasa ka faɗi an ci ka da yaƙi, mai amfanin ka? Maganan ma a ce ba a ci nasarar wannan ba magana ce? Ba da gaske aka yi ba da Allah.
Goyon baya.
Ba da gaske ake ba. Ana maganar gwamnati, kuna magana wasa, kuna biye ma 'yan barandan su suna mutane ƙarya. Ba a yi baya za a yi a ci nasara. Ya Allah zai aiko ka ce ka yi abu kuma ka gaza yi, kuma ka ce wai baka ci nasara ba. Ta ina magana cin nasara ai ba ta taso ba. Magana kai adalci ga mutanen da kake mulki ba magana optional ba ne. Dole ne ci, dole ne ka tsare su, dole ne ka yi musu adalci, dole ne ka yi abin da ya kamata ka yi a matsayinka na gwamnati ko shugaban ƙasa ko gwamna. Wanda kuma inda gazawa ta zo Allah ya sani, mutane sun sani. Amma ba ka zauna ba ka yi abu ba ka ce wancan ya gaza, wannan ya gaza, wannan ya gaza. Wace irin ƙasa ce wannan? Yaushe za mu gyaru? Yaushe za abubuwan da muke so mu gyara ƙasa zai yiwu? Shari'a ta lalace, sata ta yawa a gwamnati, ba tsaro, ba aikin yi, ilimi ya taɓarɓare, babu maganar kiwon lafiya, babu. Ba ka iya kwana gidanka a wurare da dama, banda ma yanda aka samu wannan suraɗaɗin nan suka zo suna nasu bakin ƙoƙarin. Kai yanzu da an ce maka duk karaɗuwa zone ɗin nan da yanzu da sauran mutum da babu su wallahi.
Batun cin hanci da rashawa ɗin da yawa akwai waɗanda suka rubu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ga gwamnatin tarayya wani lokacin gwamnatin da ta shuɗe, wasu ma daga ƙasashen waje an ta shigowa da su waɗanda aka je aka ɓoye.
Gwamnatin wa?
Gwamnatin
Kakkace gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin wa?
Muhammadu Buhari.
Ta shuɗe, to wannan gwamnati ce?
Wai ku me yasa 'yan Najeriya mai ke damu na gwamnatin da Muhammadu Buhari ya wuce gwamnati ce? Gwamnati ba responsibility? Me tara mutane? Banda ya dora mu da ya zama dan karan farautar mulkin mallaka na Turawa, ya dora mu akan masifa da bala'i. Me ya ma ƙasar Najeriya? Duk abin da Turawa suke so tun kan a ƙirƙirin Najeriya, Buhari ya ba su damar shi. Kuma ba Buhari ya dora ma wannan gwamnatin wahala ba?
Kamar mu nan arewacin Najeriya, a shi wannan shugabanci na Bola Ahmed Tinubu, wasu na ta zarge-zarge kan cewa akwai wasu muhimman abubuwa da yake ɗaukewa daga arewacin ƙasar nan yana maida shi kudancin ƙasar nan, musamman jihar da ya to, jihar Lagos, inda da nan ne gwamnatin tarayya. Wasu na ganin cewa kamar kila ana sansana cewa akwai yiwuwar ya ɗauke ma gwamnatin tarayya gaba ɗaya a maida ta Lagos, daidai ba wani abu da ya bayyana daga baki.
To wannan magana ce ta shirme koro. Tinubu bai isa ya ɗauke hedikwata ba, doka aka yi, yana cikin tsarin mulki. In kaga an ɗauke hedikwata daga Abuja, an haɗu jihohin nan gaba ɗaya, an samu 2 bisa ukunsu da majalisar tarayya, dukansu reps da senate sun yadda 2 bisa ukunsu, wanda yake wani abu ne mai wahala. Ka gani, duk wannan kawai 'yan farfaganda ƙarya ne. Magana shi Buhari bai kawo Daura ba, ya kai Huntuwa, ba mu ninka su 10 ba ko 20, bai kai makarantu Daura ba. Saboda ka shi ya fara. Menene kake kai Tinubu ya kai abu garinsu?
Batun Dodon Barrack wanda aka baro.
Dodon Barrack ba na gwamnati ba ne? Ko a matsayin shi na shugaban kasa bai da ikon ya gyara Dodon Barrack? In ya gyara shi ya ce masaukin shi ne, in ya je Legas laifi yayi? Idan ka a Daura ba a gyara masaukin Buhari ba? In ya zo Daura ya sauka yana shugaban kasa? Eh, ba a je Mina aka gyara na Babangida ba yana shugaban kasa? In ya zo Abdulsalam bai je garin su ya gyara ba? In ya zo in yana shugaban kasa ya shiga? A'a. Ko nan ku da ba ku yi wani hana ku yi? Ko ne hana Umar Musa ya yi ya gyara nashi, ya yi wasu abubuwan a Katsina na shugaban kasa in ya zo sauka ya so? Misali nake maka. Ko wani hana shi ya kawo wasu abubuwan ci gaba a jihar shi?
Akwai batu da ya shafi yadda ita gwamnati a ta yanzu ta Sanata Bola Ahmed Tinubu ke tafiyar da Najeriya. Dama dai can ya yi alkawarin cewa zai dora ne daga inda shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tsaya. Yaya ka kalli salon tafiyar da mulkin shi idan aka danganta da shi shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari?
Akwai bambanci. Wancan ya san ciwon kansa. Ka ɗauka duk abin da suke nan ana sata, can an yi sata, nan ma ana yi, ɗauki haka ne. Amma shi ya san ciwon kansa, ya san abin da yake so, ya san abin da mutanen suke so. Shi Bola Tinubu na san shi da daɗewa tun muna jin tuwar so da ya san abin da shi yake so, ya san abin da mutanensa suke so, ya san ƙudurinsa, ya san me yasa ake neman shugabancin ƙasa. Saboda haka ya tsaya a kansu yana yi. Me yayi laifin shi? Kai na tambaya. Lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, da ya shigo bai shigo da komai ba, bai san abin da zai mana ba, bai san abin da muke so ba. Yashe teku ta gagare shi. Umaru Musa ya ba da yashe teku. Jonathan ga nan civilian ordinary local government chairman ya fara har ya zama shugaban kasa cikin shekara 10. Ya zo ya yi ma ya soke kwangilar da yake ganin za ta kawo musu cikas a tattalin arzikin kasa, ta kawo mana ruwa arewa. Amma wannan da ya zo me yayi? Nan aka yi ta yaudarar mutane, za a yi railway, za a yi, na ce project ne da ba zai iya yin su ba. Har mutane na zargin mu ba gaira ba dalili muna su kashi. Ba za ka iya project ɗin nan ba. Amma daga zuwan shi Turawa na son shi, duniya na tsoron shi, sai ya ce yashe tekun nan da Jonathan ya soke na mai da shi da baka gurin speech. Kamar yadda Tinubu ya zo ya ce ya janye tallafin mai da baka, wanda a bisa ga demokradiyya, inda demokradiyya ake ba haka ake ba, sai ya kai wa majalisar dokoki, sai ta zauna. Kamar yadda abin da na Kano ya yi mutane suka gaza ganewa, dokar Ganduje ya soke. Da ka soke dokar Ganduje da ya raba Kano biyar, shikenan automatically ka mai da Kano yadda take. Duk wanda ke kai ya riga ya zama more useful. Ka ji fa yadda abin yake, kawai aka ruɗa shi. Ba sai wata doka ba, soke dokar waccan kawai ka ce a koma ta da, shi kenan ka gama da sarautar Kano. Kuma babu ko aljani bai zuwa ya ce maka sarkin Kano Wannan ɗan gida Ado Bayero wai ya dawo kan kujera, ko aljani bai isa ba, saboda ba doka ba ce. Gwamna ba wasa ba ne ba. Gwamna na da ƙa'ida da doka da ta bashi yanci ya yi abubuwansa.
Mu dawo
Kenan cewa kenan a halin yanzu in har akwai bambanci a tsakanin wasu waɗannan gwamnatoci guda biyu, kana ganin cewa akwai haske a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke?
Ba ka ji, ya danganta ga inda ka fito. Wanda ke kudu zai ce maka da haske mana, amma mu nan da 'yan uwanmu suka kashe mu. Ina so ka gane, idan da duk gwamnoni za su yadda duk ke yi, da ba a samu sauƙin rashin tsaro ba, fi sabilillahi. Idan da sauran gwamnoni za su bi salon mulkin shi na san al'ummarsu, na san ƙasarsu, na san jiharsu, da ba a samu sauƙi ba. Tinubu zai hana ka? Kai gwamnan jiha ne Tinubu. Idan gwamnatin tarayya ta ƙi muku, gwamnoni su haɗa kai su yi kansu mana. Idan da za ka yi rihe Najeriya arewa gaba ɗaya, tun daga Obasanjo wanda ya chairman daga ƙasa abin da ya sama, duk wanda ya chairman, duk wanda ya minista, duk wanda ya gwamna, idan ka ga abin da suka yi tatse da arewa, ya isa ka gina arewa wata sabuwa. Ba mu muka sace kuɗin ba? Tinubu ya sace maka kuɗi? Tinubu sai ka ga shin abin da yake yin bisa ga doka yake? A'a, ba bisa ga doka yake ba. So sai an arewa su haɗu, sai su kai shi kotu, sai su kai majalisa kotu cewa ya za a yi Tinubu ya kaza bisa ga ya saba ma tsarin mulki da ya je ya kaza. In gaskiya ne, ba za a dakatar da shi ba? Kuma mai amfanin 'yan majalisu?
A baya ka ce ita kotu ma ai ba bisa turbai.
Shi nake gaya maka ya mana, idan ka je dai ka samu hujja ai, ko ba ta turbar daidai, ko in an faskara maka kai za ka ƙi zuwa gunta? Ai za ka je don baka iya rama ma kanka, amma ya rage nata ta yi adalci ko ta ƙi. Ka riƙa fahimta maganar mu da kai da bambanci. Can muna zargin ba su yi abin da ya kamata su yi ba, saboda ta zama ta mai ƙarfi shari'a, ko ba demokradiyya ba ce. Nan kuma kana so ne kana bin haƙƙinka, za ka je da kanka ka kamo mutum ka ɗaure ne? To sai ka je kotu, in kotu ta ƙi yin abin da ya kamata ta yi, sai kai Allah isa.
Mu dawo batun jihar Katsina. Da cewa
Ka gane waccan magana ba a gama ta, mutane su gane abubuwan da muka taso mu muka kashe arewa. Local government chairman a lokacin da na sani, lokacin ma mulkin PDP a Kano, akwai za ka je ka iske layi guda local government chairman ya saye shi, minista ya kwashe kuɗi billions, gwamnoni sun kwashe kuɗi, sun ɗauke 'ya'yansu sun kai Abuja da 'ya'yansu da duk wasu mutanensu saboda insecurity, rashin tsaro, sun kai su Abuja sun bari a kashe mu. Wato in kana so kai ma wannan tambayar ka adalci, ina roƙon ku arziki ku samu lokaci ku zo mu yi shi daki bayan daki, ku zo mu feɗe tun daga ƙasa zuwa sama duka waɗannan matakai na gwamnati ko ginshiƙai na gwamnati, pillars, kowane mu ɗaukai mu ɗaga mu gaya yake, ina ya samu cikas, me matsalar da aka samu. To wannan shi ne. Amma amsa ka brief, wato zan ce maka sama-sama da zan gaya maka, ai ba za ka ce ba a samu wata nasara a shekara 25 ba. Garin da ba wuta ya samu, garin da ba hanya ya samu, inda ba wannan mono ruwan sha an samu, inda ba lantarki an samu. Kaga wannan wani abu ne na ci gaba. Amma kuma an samu ci baya wajen matakai abin da ya samu shari'armu, zamantakewanmu, imaninmu da tattalin arzikin ƙasarmu ya lalace kawan demokradiyyar nan. Kowace gwamnati ta hau ba abin da ke ƙara ta Malam Umar ce aka samu an ya taka birki, wasu abubuwa sun karye. Amma duka duk wanda ya hau sai ka ce gara na baya. To ai kaga an samu cikas. Maganar tattalin arzikin ƙasa, maganar tsaro, Maganar cin hanci da rashawa, maganar zamantakewa, duka babu inda aka ci nasara. Kuma ina so in nuna maka wani abu, banda kuɗinmu da aka lalata ba daraja yanzu. Ka je ka duba ka gani, ka je ka duba ka gani. Idan kana son canji, babu, ba ƙananan kuɗin, sai face-face aka yi musu. Lokacin Muhammadu Buhari da aka ba da buga kuɗin, ba a buga ba, ya wahal da mu, ya karya masu mutane. Kuɗin ina suke wanda aka buga? Wanda aka buga, wanda ya buga ma ba masu kyau ba ne. In ka haɗa su da ₦500 ɗin da ka ɗauko ta 500 ɗin ta su Muhammadu Buhari da suka buga, waccan ta lalace. Babu, ba an lalata kuɗin, ba kuɗin. Inda ka je dole ka bar canji, dole ka bar canji don babu shi, ba ƙananan kuɗi. Wannan kuma yana kawo hauhawar farashi. Ka gane ko? Sannan da Muhammadu Buhari na ya zo, ya taɓa mana economy, ya rihe boda shekara da shekaru. Wannan dama na sha cewa wannan zazzaɓin idan na Muhammadu Buhari, consequences ɗin gwamnatinsa idan ta shafe mu, sai mun yi kamar mu ban Najeriya. Ka rihe boda, ka ba da kuɗi a noma an cinye, ba ka iya musu magana. Ka rihe boda, babu tsaro. Ka gani? Ba alamun shi. Duk wannan abubuwa ne na demokradiyyar nan a wannan lokaci da aka samu. Can Jonathan ya yi Allah wadai da sha'anin tsaro, yana tsammanin na Hausawa ne, na Musulmai ne. Lokacin da nashi lokacin yake, ya bari sai da ya haihu haka. Malam Umar Musa da ya zo kuma, maimakon ga yadda ya kamata a yi, sai aka bi aka extrajudicial killing ake cewa, wanda aka bi su aka karkashe ɗin nan ba bisa ga matakin shari'a ba. To don haka suka samu gatanci ga Turawa. Duk abubuwan nan kowa ya sani. Turawa suka riƙa ba su mukami. Wannan kisan da aka yi a Bauchi, a Maiduguri, lokacin Malam Umar shi kuma.
Batun da
Ina so in gama, to shi ya haifar da irin waɗannan abubuwa da ka gani a demokradiyya. Da shi kuma wancan ya hau, kan ka samu namiji gwarzon da zai iya mai da Najeriya ta komo daidai, za mu ɗanɗana. Saboda in ka kula gaba ɗaya, duk wani abin da ke aiki lokacin Muhammadu Buhari sai da ya dawo bai aiki. Central Bank ta zama kamar commercial bank na gida na ƙauye. A yi printing kuɗi yadda ake so, a ba da kuɗi yadda ake so, a kashe kuɗi yadda ake so, sai da ta kai ga babu, baka da wani ma in charge, baka san waye shugaban ƙasar na gaskiya ba. Haka suka yi ta yi, suka lalata tattalin arzikin ƙasa, suka lalata zamantakewar mutane, aka lalata al'amura, aka ɓata komai. Kai kuma Tinubu da ka zo ka ce za ka ɗora a kan domin ya ci zaɓe, statement ne na cin zaɓe. Babu mutumin da zai zo ya ce zan ɗora akan abin da Muhammadu Buhari. Statement ne na cin zaɓe, tunda an san mutanenmu ba masu ilimi ba ne. Ko? Kuma baka da yadda za ka yi ka ce da ya zo shi kuma babu shawara, babu zaman da aka yi, kawai ya zo ya ce ya cire tallafi, bai san meye implication ɗin ba a ƙasa, meye zai haifar a ƙasa. Ina tabbatar maka da ya san haka ƙasar shi za ta zama, ba zai fara ba.
Kamar batun shi Central Bank, ita wannan gwamnatin bayan hawanta ta yi ƙoƙarin cafke shi Emefiele, yana ƙoƙarin barin ƙasai. Ba ka gani duk wani abu ne na matakin nasara don a bankaɗo abubuwan da aka yi can bayan da ba daidai ba?
Ba, bari ka ji, ya zama holistic. Ka san abin da muke cewa holistic, ba periphery. Ka kama Central Bank governor, ina directors ɗin, ina deputy governors ɗin, ina ministers ɗin da aka yi ɓannar da su, ina head of parastatals, shugabannin sassa sassa da yawa da aka, ina governors ɗin da aka yi ɓannar da su, ina super commissioners ɗin da aka yi satin nan da su, ina executive directors na wurare. Kamata ya in za ka yi ka kama Emefiele, sai ka rufe Najeriya kaf, ka rufe ta kaf, duk wanda ke ciki, duk in ka taɓa wani mukami ka kai kanka nearest police station. Ba magana EFCC ba ce. No, ba magana EFCC. EFCC ba ta iya wannan, saboda siyasa ta shige ta. Magana police is a criminal offense. An karya dokar ƙasa, nan ɗan sanda ya shigo. Ɗan sanda yana da yancin ya aikin EFCC because ɗan sanda constitution ya ba shi dama.
EFCC doka ce, ba constitution. Inda ɗan sanda ya zo ya yi superseding din EFCC, dan dai ƙasa ce ba abin doka. Kuma lauyoyin nan son zuciya dame su, ina za su samu kuɗi kawai. Constitution ya yi magana police role ɗin shi. Saboda haka kuma shi EFCC doka ce ta yi maganar role ɗinsu. Muna nan sanda ina SA da sanar leader aka kawo dokar, tana nan da jambiro na a cikin. Saboda haka ba magana ba ce ta constitution su, magana ce ta dokar ɗan adam. Yau idan National Assembly ta ga dama za ta rushe ta. Yau idan shugaban kasa ya ga dama zai soke, ya tura mu National Assembly a soke, a repealing din, a soke EFCC. Ba zai iya soke police ba, ba zai iya soke soja ba. Ka gane ku? Ba za su soku ba domin constitution ya yi su. There shall be a Nigerian Police Force, a constitution ya ce. Charge with responsibility kaza da kaza da kaza da kaza. Sannan aka yi doka kuma da za ta monitoring and guide, ta yi guiding nasu. Shi ne wannan doka. Apart from it, baka da wani abin da mutum zai zo ya ce maka yau wani shugaban kasa ya ce maka ya rusa police, bai isa ba. Amma za ka iya rusa EFCC. EFCC is nothing. Ka gane? Obasanjo ya kawo ta dokan nan ne ta fara zuwa gun sanar leader ya turo mai ita. Kawai witch hunt ne dokan nan ta farko, ba wani abu ne ba. Saboda ka police zai sa a ce kowa ya kai kanshi police station. Ko mai ka taba yi political appointment, ka kai kanka police station. Daga nan a tsame su, a ta a rarraba su a ƙasa, a baka takarda kai statement ɗin kuɗaɗen da kake da su. Ka zo kai gida uban ba, ka gida 100, ka gida 50, ka gida 1000, ina ka same su? Garin ku gwal ka haƙo a ƙauyen ku, ko diamond ka haƙo, ko lu'u-lu'u ka haƙo a ƙauyen ku, ka zo ka ɓarka gidaje, sai ma an ce kai ɓarawo ne, ko albashinka ne wannan? To wannan abin da yake wannan feri-feri ne, labari ne. Ka kama Hadi Sirika, to ga iyayen Hadi Sirika ka basu suna yawo. Ka ce Hadi Sirika ɓarawo ne misali, I'm not sure, zargi ne, ya yi ko bai ba, it could be anything, ba ruwa na. Amma ka ce Hadi, ka tsallaka ka ce Omafala, ina others? Ko in ka diba family din shi wannan Muhammadu Buhari nasu nan, trillions nawa ake zargin su da shi? Me ka ce musu? Kadan ka kama Hadi biliyan 8, biliyan 20, me kai? Ko local government ɗaya bai isa ya impact ba abinda za ka karɓa gun Hadi. No, muna son inda gaske ake a rufe boda, a baka takarda ka yi statement na dukiyarka, ka ɗauki dukiyar nan naka ka maida ma gwamnati saboda satar ta kai. Ka gane ko? Shi kan shi Tinubu ya ba da statement ɗinsa, ga abin da muke da shi, ga abin da muke da shi, saboda haka na yi forfeiting wannan to the federal government. Muna so mu gyara ƙasarmu. Kowane gwamna ya haka, kowane tsohon ka gani Najeriya idan bata iska the most richest nation in the world, wadda duk ƙasar da ta yi kowace arziki da mun iske ta. Babu duniyar da za ta yi sata irin yadda ta yi a kai a Najeriya. Mu zauna haka. Ko yanzu abin da muke faɗi bai faru ba. Wallahi tallahi akwai masu kwaɗa dissa suna ci. Dissa da ka sani, mun san su, mun san, mun je mun. Akwai masu zuwa su tsinko lalo, ka san lalo ko? A daji.
Ana miya da ita.
Wadda ake miya da ita, a sa gishiri a tafasa ta a riƙa lasa, ita ce abincin. Dan wake in an yi shi, wannan ruwan dan waken da ya ragu. A nan ƙasar akwai masu shan ruwan dan waken nan su dan zuba dan wani abu wanda ke suke da dan su kashe mai abu da ɗan siga ko ta naira 10 ce, su sha ruwan dan wake ba dan waken ba. Duk tafasar da ta bullo a nan karkarar namu a North West ɗin nan, ka je ka ce mutum ya yanzu daga nan hakunto ka tura wani ka ce tsinto ma tafasa a dai bakin inda take, ba a shiga daji sosai ba, tiya guda ka ga zai samu maka ita. Daga nan har Dutsin-Ma ba ka samu tafasa. Ni da ai student ne na Marxist. Duka horona na Marxist. Ka gane, if you call me socialist a da, I was. Kana jin magana ne? Amma inda Marxist suka yi failing, su masu ideology irin namu, inda muka ba mu kalli duniya ba, kuma ba mu kalli shortcomings ɗin wannan ideology ba, shine kana da buƙatar kuɗi da za ka yi implementing policies, ka educating mutane wanda za su tafi su wayar da su. Zai suna da buƙatar abin hawa, suna da buƙatar abinci, suna da buƙatar abin, kana da buƙatar ba mutane ilimi, wanda Marxist ba su kallo wannan ilimi ya zama privatized, ba irin yadda suka sani ba. Dole sai ka nemo wasu ka biya su suna ba mutane ilimi. Da al'umma in jahila al'umma ce, me za ta iya yi?
Kada a ce kana ilmantar da wasu su yi ma gwamnati bore kuma.
Menene? A ilimi na duniya, ba ilimin kai bore ba. Ilimi, knowledge. Yes. Look, idan ka zo kana wani magana yanzu ba zagin, bari maka misali. Zo ake ana zagin Iran, ai ba musulman kirki ba. Zo who can za su maka kirkiran maka makami, su inventing nuclear, suna da warhead wanda suke iya kare kansu. Kuma wanda yake idan ka je Iranian, shugaban kasarsu bayi da ₦10,000 irin tamu outside abin da yake samu. Wai kuma su kake ce ba musulman kirki ba. This is our interpretation shi na Islam na Najeriya. Kai barawo, ka sace kuɗi, yan uwanka na fama da wahala, yan uwanka na cikin yunwa da talauci da bala'i, amma matsiyaci ka zo kana cewa wai wasu ba musulmai ba ne. Kai ne ba musulmi ba ai. Ka gane abin da nake ni? An nuno Ahmadinejad, shugaban kasa ne, yana kiwon tumaki. In ka bin Qur'ani zai rantse maka Ahmadinejad baya da miliyan 1, bai taba tara Tashi duk da yake a duniya bai taba tara miliyan 1 ba.
Tashi. Na kuɗin
Na kuɗin Iran nashi. Bai da motar miliyan 2 tashi har gobe. Haka na wanda aka kashe ɗin nan, gidansa da aka nuna documentary, uwarsa gurguwa ce, a gidan shi take shi kaɗai gare a duniya. Kuma wanda tumakai 17 ko wani abin nan ne da 'ya'yansu, bai da komai. Kuma ka ce ba musulmin kirki ba ne. Ka gane mu Najeriya, ka gane mu Arewa, ka gane mu Hausawa, ba gaba ɗaya mun saki layi. Zan hu musulun kai ko su wancan fa abin da ya haɗa ku rigima shine maganar sahabbai, ko sun yi zunubi in sun zagi sahabbai, ko shakka ba, wanda ma suke yi a cikinsu, ba dukansu suke yi. So wannan shine issue da zaka ce wani ba musulmi? You can't. Ko amma mai abin ma in ka taba shi shine ka taba musulunci. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi ka zaga kai banna, balle ka zagi mai abin shugabansu. So ka gane addinin kanshi mun tsallake mun sakai. Barawo ya zo yana lakca yana cewa mu ku mu addini, ku yi menene, ku yi kishin musulunci, bayan shi ba musulmin kirki ba ne. Ni ba zan ce mai ba musulmi ba, tunda ya kalma shahada, wannan na Allah ne. Amma shi ba musulmin kirki ba ne. In yanzu za a yi hisabi ya mutu, wuta za shi wallahi. Kar ka ma wani ta baba a wannan matsayin da suke, suna mutuwa wuta za su. Allah na zalunci.